Musan ɓarawo ne, bai ƙauna ta, bai so ne, saboda ko da ma can ɓarawo ne. Yanzu kai Malam Murtala, ka rasa wanda zaka kafa hujja da shi sai ɓarawo. Kullum hujjar ka duk da kake ta hargowa, kake ta ihu a tafi kotu, dama wannan ɓarawon shine hujjar ka. Ana gaya maka abin nan bai daidai ba, ba daidai ba ne ka riƙa cin mutuncin mutane, ba daidai ba ne ka riƙa zargin mutane. Dama kullum hujjar ka shine ɓarawo. Yanzu ɓarawo ne gashi nan da hujjar wanda ka yarda da shi, kai ka sa bidiyon su, kai ka sa odiyon su, da niyyar ka yarda da maganar su kenan, ka yarda su suka ne ko. To gashi sun tabbatar da cewa Musa Kamarawa ɓarawo ne. Da ɓarawo kake kafa hujja, takardun ɓarawo ne kake ɗagawa, kake nunawa, ana ihu ana maka ihu, don ka tara jahilai irin ka wanda ba san me shari'a ba. Takardun ɓarawo ne kake ɗorawa, kake nunawa, ɓarawo ne da nassi na iyayensa, wanda ka san ko iyayen nan nasa sun fi ka ko a kotu, sun fi ka iko da dama da ba da shaida a kansa sama da kai. In kana da wasu hujjoji sai ka nemo, amma in dai ɓarawo shine hujjarka na cin mutuncin murtala Matawallen Maradun, to billahi alladhi la ilaha illa huwa baka da hujja. Kuma shine abin da muke gaya mutane, shari'a daban, mutane hauka daban. Ba wai duk mutum da ya zo yi da'awar abu shikenan. Inda haka ne, Annabi ya ce da mutane da za su riƙa da'awar dukiyar mutane da jiranen mutane. Da ka zo kai da'awa na mutum ba ne, sai a zo asala maka hujja zaka kawo. Walakin al hujjata alal muddai, hujja zaka kawo, ka kawo bayani. Ka zo saboda shirme da sakarci kana kafa hujja da barawo.
To, wannan shine sakamakon shigar malamai cikin siyasa dumu-dumu. Kullum idan kai wannan maganar, abin da ake cewa, idan malamai ba su shiga siyasa ba, to jahilai kake so su shiga? So kake jahilai su zama shugabanni? In malamai ba su shiga sun gyara ba kaza. Wannan ita ce hujjar da ake fakewa da ita. Ko da wannan hujjar gaskiya ce, to ka ɗauke ta a positive ɗinta. To amma negative ɗin abin fa, irin wa'annan zubewar mutunci da zubewar kiman malami. Ai in haka ne, duk duniya ba abu mara kyau. Duk lalacewa abu iya da positive ɗinsa, iya da negative kuma. Amma negative ɗin za a kalla. A ƙazama gurɓatacciyar siyasar Najeriya, malamai masu mambari, masu masallaci, masu daraja da mutunci a idan al'umma, a idan sarakuna, a idan 'yan siyasar, shigar ta siyasa alherin me yake jawowa? Kun ga bayanan da abokina Usman Hamza Albanya akan Malam Murtala. Kafin kai za ka yi zaton cewa ko ɗan ɗariƙa ko jahili mai yawo a gari zai iya fitowa ya kalli idan sheshin malami mai mambari ina gaya ma wa'annan maganganun, ɗan ƙauye, jahili, kaza da yawansu, ɗan ta'adda, gidaje. Za ka tsammanin haka? To inda matsalar take ba a gun Usman ba ne. Matsalar shine samuwar malaman cikin siyasa. Ni a wannan sabgar ban san ya zan kwatanta mutane su gane abin da na gane ba, amma abin duka ta kowane ɓangare siyasa ce. Shi malamin mu Malam Murtala Asada, sama da shekara ka riƙe abu ɗaya, Matawalle waye, ɗan ɗiya da alaƙa ɗan da waye yana kaza. Ka ɗauki wasu hudubobin ko wasu abubuwan, ka riƙe abun guda ɗaya kana attacking ɗinsa da shi. Ka ƙyale DSS, ba ka jan hankalin DSS. Hukumar soja ba ka jan hankalinsu. Sarakunan gargajiya na Zamfara ba ka jan hankalinsu. Gwamna mai ci wanda yanzu tsaron yana hannunsa na Zamfara baya kansa. Kuma kai kana daga Sokoto. Bayan da za a yi Matawalle da yaransa ba za su fahimci cewa siyasa ba ce aka haɗa kai da kai ake a ƙasa. Kuma dama kullum Matawallen nan iya da yaƙini, yana ganin cewa gwamna mai ci na yanzu shi yake attacking ɗinsa, shi ke sa kuka yi wannan abu. Kuma ka riƙe yanda Ali Baba a gama lafiya da Musa Iliyasu Kwankwaso da Alhajiji na Goda suka riƙe zuwa Freedom kowane gauta, kullum ya sun je, kullum sai sun je, saboda sana'ar su kenan. Kai ma Malam Murtala ka ɗauki mutum guda ka sa shi a gaba, kai bai kai kotu ba, kai baka ja hankalin shugaban ƙasa ko sarakuna ko malamai ko dattijai ko 'yan kasuwa an zo an zama da shi ba, amma kana taya abokan rigima da shi rigima da shi kullum. To wannan ita ce illa da take faruwa. Masifa ta biyu, abu ne mai ciwo da zai wa duk ɗalibin ilimi ciwo. A ga sa'a na ko ire-ire na ya kafe Malam Murtala Asada, ina ce mar iya neman mai zazzage ci.
Ci mutuncinsa, ya nuna ma ba ƙauye ne, jahili ne, kaza. Ya yi muni. Ko Malam Murtala bai da gaskiya, kima ta wuce haka a cikin al'umma. To amma wannan zai sa malaman su fahimci cewa akwai buƙatar su baya baya da biyewa 'yan siyasa tana sa su yi wasu abubuwa, mutunci zai zube. Kuma wallahi wa'annan 'yan siyasar sun fi kima a idan wa'annan shugabannin a kan ku, ku malaman da kuka yi ga siyasa. Malami in bai ga siyasa ba, ya fi musu barazana da kima. Kuma ga su nan, in ka ɗauki irin su Profesa Muhammad Sani Rijiyar Lemu, Dr. Sani, idan ka ɗauki irin su Sheikh Alƙasim Hotoro Hafizahullah, idan ka ɗauki, akwai su da yawa, har irin su Profesa Makar za ka sa su a ciki, yanda sun yi sauƙi wajen yiga cikin 'yan siyasa. Za ga sun shugabannin, gwamnonin da shugabannin sun fi jin tsoron maganarsu in ka kwatanta da maganganun irin su Daurawa, ka gane, maganganun irin su Karibu, maganganun irin su Kabiru Gombe, duk ba su yi 'yan siyasa tsoro ko barazana, saboda kawai suna ganin nasu ne. Ba kuma dan ba gaskiya suke faɗi ba, a'a, saboda sun zama tare suke kawai. Akwai maganar da in kana a gun ɗan siyasa, tunda ya san harkar, ko ba sa ka aka ba, yana bai kansa 100% na tunanin cewa wani ne ya sa ka. Kamar yanzu zo in ɗauki ɓangare kawai in zazzagi Murtala Asada, to ɓangaren Murtala Asada kawai za su ce to ɓangaren Matawalle ne suka turo ni. Wataƙila kuma ni ban ma san wani da yake da alaƙa da su ba. Kuma na zo na goyi bayan Murtala, na caccaki Matawalle, na ce ɗan ta'adda ne, ya ɗaure ɗan ta'adda gindi. Ɓangaren su Murtala Asada sai su ce to duk yanda aka yi wayancan sun sai ni kenan, saboda an san ana cinikayyas, an san ana. To inda ake wannan damagar, me ya kai malami cikin abin ya dumudu ni baya baya? Ba laifi, kamar yadda Dakta Sani suke yi lokaci zuwa lokaci, kaga a mambarinsa sun ja hankalin gwamnati akan wata kuskure da yake tasowa a daidai lokacin. Shi ma in ya wuce shi kenan, sun kama harkar karantar wasu. Ba abin ba za ka zo ka riƙe gwamna ko mutum ɗaya kai ta attacking ɗinsa kamar a kowane gauta kullum a yi martani ku dinga kaga abu. Malami ya wuce wannan, malami ya wuce wannan. Haka muna ba da shawarar malamai su yi taka ɗanɗan, su kula, musamman a daina karɓar bayanai daga gurin mutane waɗanda ba sahihai ba ne, kuma a zo a taɓa mutuncin wani mutum da yake da iyali da mabiya. Wannan Matawallen, ina rantsewa da Allah, ban taɓa yin magana da shi ko wani kusa da shi ko wanda yake alaƙa da ba, na rantse da Allah, kuma ban ce ya san ni ba. Amma lokacin da na ga bidiyonsa a BBC a satin nan, yana cewa duk wanda zai kai ni kotu ya kai ni kotu, amma in bai samu hujjar da ya ɓatan suna ba kuma zai biya ni diya, ya yarda. Ya ce kuma ina nan akan rantsuwata, in ina da hannu a ta'addanci ko na san wanda ya ɗauki nauyi ko ina supporting, Allah kai ya lamunce mu. To ni tsakanin da Allah na ji bana zargin sa, ni na ji bana zargin sa. To amma wannan waye Kamarawa Musa ko waye Musa Kamarawa? In ka duba abubuwan da ake faɗi da amsoshin da ake bashi, za a ga biri ya kama da mutum. Kamarawan ba mutumin arziki ba ne, ba suka ba ne, ba mutum ne da labarinsa Kamarawa ko caye akan ido na akai kaza, in ba shi da shaida bai kamata ka dire ba, saboda ɗan ta'addan wanda yake da tabo na ta'addanci. Malam Murtala ya sani, so ɗayan aka same ka kayi ƙarya, ba a ƙara karɓar hadisin ka. Saboda me? Saboda ana jin tsoron ko za ka ƙara yin wannan halin naka, wataƙila ba ka tuba ka daina ƙarya, amma dai hadisin ka ba za a ƙara karɓar sa ba. Malam Murtala ya san wannan ilimin. Me yasa? Saboda ka taɓa ƙarya sau ɗaya. To cikakken ɗan ta'adda irin Musa Kamala wannan, muƙaddara ya tuba, Allah ya karɓi tubansa, in ta ɓangaren shaida ne, har duniya ta yi ba a ƙara karɓar shaidarsa. Ita ce ka'idar addini. In ka shahara da ƙarya da fasikanci, in ka tuba ana roƙawa Allah gafara ya yafe ma. Muna roƙon Musa Kamarawa Allah ya yafe ma in ya tuba, amma kuma shaidarsa ba a ƙara karɓar ta. To amma Malam Murtala ya fi ni wannan ilimin, ya yi karɓi shaidarsa ido gane da ita. To wannan su ne kurakuran da malamai kwata-kwata kawai su mai da hankali akan abin da ya fi muhimmanci. Wassalamu alaikum.